Wa'annan mutane guda biyar, ko miye suke nema, mu tabbatar ba su zo ba. Nuhu Ribadu NSA, Ganduje national chairman na party, Atiku Bagudu minister na budget and planning, Badaru na defense da Matawalle na defense. Wa'annan mutane guda biyar su ne suka sayar da mu a wajen Tinubu. Mu tabbatar ko miye suke nema a arewa, kada mu yi musu. Saboda ba ruwansu da magana ɗan arewa, kawai abin da ya dame su Tinubu ne kawai. Duk wahalar da muke sha da appointment da ake ba Yorubawa, sun ƙi su yi mishi magana kawai. Duk wajen da kuɗi yake Yorubawa ne, su dai suna bi kawai kamar rago. Kuma sannan Ganduje ya fito ya buɗe bakinsa ya gaya muna cewa wai Tinubu wai zai dawo 2027. Ina kai Ganduje za ka dawo da Tinubu? Kai da kana gwamna ma aka kada kai, kuma har yanzu ma ka sace musu kuɗi a Kano, ana neman ka EFCC, kana gudu, kana kauce kauce. Duka wannan mutane mu tabbatar ba ko miye suke nema arewa, mu hana su. Da ku nake magana nan. Wa'annan mutane guda biyar, ko miye suke nema, mu tabbatar ba su zo ba. Nuhu Ribadu NSA, Ganduje national chairman na party, Atiku Bagudu minister na budget and planning, Badaru na defense da Matawalle na defense. Wannan mutane guda biyar su ne suka sayar da mu a wajen Tinubu, President Bola Ahmed Tinubu, Commander Chief of the Federal Republic of Nigeria. Mu tabbatar ko miye suke nema a arewa, kada mu yi musu. Saboda ba ruwansu da magana ɗan arewa, kawai abin da ya dame su Tinubu ne kawai. Duk wahalar da muke sha da appointment da ake ba Yorubawa, sun ƙi su yi mishi magana kawai. Duk wajen da kuɗi yake Yorubawa ne, su dai suna bi kawai kamar rago. Kuma sannan Ganduje ya fito ya buɗe bakinsa, maybe bai brush ma da sassafe ba, ya gaya muna cewa wai Tinubu wai zai dawo 2027, wai alliance da su Atiku muke yi, da su Atiku da Nasiru, wai zai ta ina ne Ganduje, ta ina kai Ganduje zaka dawo da Tinubu? Kai da kana gwamna ma aka kada kai, kuma har yanzu ma ka sace musu kuɗi a Kano, ana neman ka EFCC, kana gudu, kana kauce kauce. Duka wannan mutane mu tabbatar ba ko miye suke nema arewa, mu hana su. Yan arewa, wannan mutane su ne ajalinmu, su ne ajalin yan arewa. Na faɗa, ba na kutumar uban ɗauri, mutuwa nake tsoro ko mai ɗaurin kutumar ubansa. Ai na ga ya aika Naja'atu shi ne sai wai ta yi apology. Ni ba na apology sai gidan yari, bura uban dogarin yari. In an daure ni wani abu ne, an kashe ni da ko an cire raina ne. Ni ba zan yarda da wannan mulkin mallaka ba. Wannan mulkin mallaka ne, mulkin fir'aunanci ne Tinubu yake wa jama'a yan Najeriya. Kaga yadda aka cire gwamna, aka kawo wani aka sashi, haka Ganduje yake so yanzu a cire kuma na Kano kuma a kawo, kuma har ya faɗa Kano da Ogun kawai a cire su. To ba wanda ya isa cire wallahi gwamna Abba. Sun da shi baya magana da yan assembly. Kai ne ka cire Sunusi da assembly kai, an zo kuma an cire sarkin kaɗin Aminu Ado Bayero kuma da assembly. Saboda haka sarkin Kano tatacce wanda aka sani shine Sunusi Lamido Sunusi. Aminu ba sarki bane. Aminu Ado Bayero tsohon sarki ne, tuɓaɓɓen sarki ne, ba sarki bane. Sarki shine Sanusi Lamido Sunusi the second. Ko za ka mutu shine sarki. Kuma ba wani state emergency da za ka bar duk buga buga ga dai mulga mu gane. Kuma wallahi dukan ku biyar ina ba ku isa ku dawo da Tinubu ba. Ƙuri'an ku wallahi sai mun kada ku. Kuma duk ƴan arewa ku fito mu yaƙi wannan mutane. Ba sa son mu, ba sa son jinsin mu, ba sa son abin da zai fito daga arewa. Saboda haka mu tsaya tsayin daka mu kada su. Na ga shi Ganduje ya ce wai wayan da su Atiku yake yi da El Rufai da su Gololo da su Dalung da su Naja'atu, wai ko yaya wai sai Tinubu ya dawo. Kai da kana gwamna ma aka kada kai last time, in ba don El Rufai da ka dawo. Ai da farko ma an kada kai na biyu ɗin nan da kaje kana ɗaukan kankare a ƙasa a brigade, kana ɗauka, gwamna yana ɗaukan kankare, kana zuwa musu ana kwalta saboda ka dawo. Ba shi El Rufai ne na dawo da kai ba, ba don shi ba da ka tashi a barci kaga an kada kai a zaɓe. Ai abban ya daɗe da kada kai dama, wannan na biyu ne kada kai. Kansila ma baka kawo baka ce Tinubu zai dawo, ta ina zai dawo? Ko Tinubu ya goya ka a baya daga nan zuwa Saudiya ya dawo, wallahi ba zai dawo ba. Musul musul cikin ɗin ƙarya, mutum da bai iya karanta wajen ku ce musul musul na ƙarya kawai. Ba za mu yarda da wannan ba. Wannan gwamnatin 'yan damfara ba ma yi shi. 'Yan zaridu ba ya ba ɗansa 15 trillion company, an ba na Kaduna, ba mu san Sokoto Badagry, ba mu san da aka ba ba. Kawai ana kwashe kuɗin Najeriya. A haka za mu zauna. Mutumin a shekara ɗaya biyu ya ciwo muna bashi na miliyon 187 trillion in dollars ya ciwo muna bashi, kuma baya biyan 4 ina kuɗi? Ana ba ku kuɗi kuna cutan mu kawai. Cutan ku ya riga ya ƙare. In Allah da 2027 wallahi sai Tinubu ya faɗi, Ganduje.
Dukan ku ku taru da su Badar, wallahi sai mun kada ku. Ƙarya kuke yi. Macuta kawai, kun cuci Arewa, kun zalunce mu, muna ce ga 'yan Arewa, kun cuce mu, ba ka magana jinsu ko wajen da kuka fito, kun sayar da 'yancin ku, kun sayar da mu. Bayan kun yi gwamnoni kun cuce mu, kuma ku zo kuma ku mayar wani ya dinga cuta mu. Ba zai yiwu ba, ba za mu hau wannan mota ba, mun sauka daga mota. 2027 sai mun kada Tinubu. Ba ma zanga-zanga, ba ma faɗa, amma maganan wai Sanusi Lamido Sanusi ne sarki, kuma ba wanda ya sai cire Abba, ba wani state of emergency wanda zai cire Abba, ƙarya ne.